Shirin za a ji cewa shugaba Biden da Prime Minister Birtaniya sun yi tattaunawa mai zurfi a kan Ukraine da buƙatar ta soma amfani da makami mai cin dogon zango. Wata kotu a Saudiya ta yanke wa tsohon shugaban hukumar tsaron ƙasar hukuncin ɗaurin shekara 20 kan laifukan da suka shafi rashawa. A Najeriya kuma, yayin da ake ci gaba da alhinin yanayin na ambaliyar da ta ɗaiɗaita al'ummar Maiduguri, shugaban asibitin koyarwa na jami'ar birnin da ruwa ya malale ya ce marasa lafiya na cikin wani yanayi. A filinmu kuma na lafiya zinariya, za a ji illar faduwar mace mai juna biyu.
Ai yana ɗaya daga cikin abubuwa da ke da hatsari idan mace ta faɗi in tana da juna biyu. Yana kawo illoli ko a kanta ko kuma a yaron da ke cikin cikinta.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, ga kuma labaran duniya. Shugaba Biden da zurfi a kan Ukraine, amma dai zuwa yanzu ba su sanar da matsayarsu ba gwamnatin Ukraine ke yi na a bata damar amfani da makami mai linzami da ke cin dogon zango a kan Rasha. Keir Starmer ya ce tattaunawar su kusan baki ɗaya ta ta'allaka ne akan dabarun da ya kamata a yi amfani da su maimakon karkata a fanni guda. A lokacin da yake ganawa da manema labarai, ya musanta cewa shugaba Vladimir Putin na barazana ga shugabannin NATO ta hanyar gargaɗin yaƙi muddin aka ɗage takunkumi akan amfani da irin wannan makamai.
It's for him to end this.
Ya kuma nuna cewa dole ne suna nuna goyon bayansu ga Ukraine da kuma damarta ta kare kai. Kafin ganawar, jakadar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya Vasily Nebenzia ya shaida kwamitin tsaro cewa idan aka kuskura aka yarje wa Ukraine amfani da irin wannan makami, to ƙasashen NATO za su fada cikin rikicin nukiliya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta amince da cinikin jiragen yaƙi ƙirar F-35 ga Romania kan yarjejeniyar dala biliyan 7. Sai dai kuma dole sai an jira amincewar majalisun ƙasar kan cinikin. Wata sanarwa ta ce wannan wani mataki ne da zai inganta tsaron ƙasar ta NATO da kuma sake ƙarfafa Turai. A wannan makon matukan jiragen Ukraine suka soma atisaye a Romania da jiragen yaƙi ƙirar F-16 da Amurka na Amurka da Washington ta amince a baiwa Kyiv a yaƙin da take yi da Rasha. Shugaban gwamnatin soja a Myanmar ya roƙi taimakon ƙasashen duniya domin shawo kan matsalar ambaliyar ruwan da ta mamaye yankuna da dama na ƙasar. Tibi gwamnatocin ƙasashen ƙetare. Gawa.
There are few officially confirmed details.
Wakilin BBC kenan ke cewa bayanan da ake da tabbaci a kansu kawo yanzu kalilan ne, amma rahotanni na nuna cewa mutanen da suka mutu a ɗan kwanakin nan sakamakon ambaliyar sun kai 160, akasarinsu a yankunan tsakiya da gabashin Myanmar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kotu a Saudiya ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 20 kan tsohon shugaban harkokin tsaron ƙasar kan laifukan rashawa.
General Harbi, who'd been on the roll since he was told
Wakilin BBC ya ce Janar Khalid bin Karar Alharbi an kuma ci tararsa dala 250,000 da umartan ya maido da kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 3.5 na rashawa da ya wawushe. Tsohon jami'in da ya riƙe wannan mukami a ma'aikatar tsaro na tsawon shekara 6 an same shi da laifukan zamba da karɓan kuɗaɗen toshiya da amfani da mukaminsa wajen biyan buƙatun ƙashin kai. Hukuncin shine na ƙarshe kuma babu damar ɗaukaka ƙara. Rundunar sojan Amurka ta ce an kashe manyan kwamandoji huɗu na ƙungiyar IS a wani harin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Iraki a yammacin Iraƙin makonni 2 da suka gabata. Mayakan IS 14 aka yi nasarar kashewa a farmakin, yayin da aka jikata sojojin Amurka bakwai. Kwamandan sojin Amurka ya ce a yanzu sun tabbatar da cewa cikin waɗanda aka kashe akwai kwamandojin ƙungiyar a Iraki, Ahmad Hamis Hussein da kuma Abdul Jalil Al-Itwi, da kuma wasu kwamandoji biyu da ke jagorantar mayaƙan a arewacin Iraki. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Madalla, sai kuma rahotanninmu. Wata kotu a Saudiya ta yanke wa tsohon shugaban hukumar tsaron ƙasar hukuncin ɗaurin shekara 20 kan laifukan da suka shafi rashawa. An kuma ci tare Janar Khalid bin Kaharar Alharbi dala 250,000. Ga fassarar rahoton Yusuf Taha.
Janar Alharbi, wanda ya kasance akan wannan mukami tun shekara ta 2018, an same shi da laifin zamba da karɓar rashawa da kuma wasa da aiki. An shaida masa cewa ya dawo da kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 3.5 na cin hanci da ya wawushe. Kazalika kotun ta kuma bayar da umarnin a ƙwace wasu gonaki biyu da ya mallaka ba bisa ka'ida ba. Hukuncin shine na ƙarshe kuma babu batun ɗaukaka ƙara.
Hukunci da aka yanke masa tuni ne na irin yaƙi da cin hanci da rashawa da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya yi a shekara ta 2017, a lokacin da ya riƙa tsare manyan masu hannu da shuni da 'yan kasuwa a otal-otal na alfarma da ke Riyadh, babban birnin ƙasar. Ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta jaddada cewa gwamnati za ta ci gaba da yaƙi da dukkan wasu ayyuka da suka jibanci cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Yusuf Daha. To, rundunar mayaƙan sama ta Najeriya ta tabbatar da labarin hallaka kasurgumin ɗan bindigan nan Halilu Sububu da wasu gwamman 'yan bindiga da ke tare da shi. Rundunar ta ce ta samu wani nasara ce a wani samami da dakaranta suka kai tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro 'yan bindiga kan 'yan bindigan a jihar Zamfara kenan. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wata sanarwa da rundunar mayaƙan saman ta Najeriya ta fitar ta hannun na'ibin jami'inta na hulɗa da jama'a, Group Captain Kabiru Ali, ta ce wani samamen haɗin gwiwa da jami'anta suka jagoranta ne ya kai ga halaka kasurgumin ɗan bindigan Halilu Sububu da gungun wasu 'yan bindiga fiye da 38. Sanarwar ta ƙara da cewa an samu wannan nasara ce a gumuzun gumazar da jami'an tsaron suka yi da 'yan bindigan a kusa da garin Mayanci na jihar Zamfara a ranar Alhamis da ta gabata, ƙarƙashin jagorancin dakaru na musamman na rundunar mayaƙan sama ta Najeriya tare da haɗin gwiwar wasu dakarun da ke ƙasa ƙarƙashin rundunar Hadarin Daji. A ƙarshen artabin da dakarun sun ɗauko gawarwakin 'yan bindiga guda huɗu don tantancewa, suka kuma ƙwato tarin makamai mai yawa da alburusai fiye da 1000. Rundunar mayaƙan saman ta Najeriya ta bayyana wannan nasara ta halaka 'yan bindigan da cewa wata shaida ce da ke ƙara fito da irin nasara da ƙwarewar runduna ta musamman ta sojan saman wajen jagorantar ayyukan tsaro masu tsamari tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro na ƙasar domin kawar da duk wata barazana da kuma tabbatar da tsaron ƙasa. Halilu Buzu dai, wanda aka fi sani da Halilu Sububu, yana cikin gaggan 'yan bindiga kusan 20 da jami'an tsaron Najeriya ke nema ruwa a jallo. Har ma aka yi alkawarin bayar da ladan kuɗi naira miliyan 5 ga duk wanda ya samar da bayani, har aka kai ga kama ɗaya daga cikin waɗannan 'yan bindiga. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To, shugaba Biden da kuma Firaministan Birtaniya sun kyakkyawar tattaunawa a kan Ukraine, to amma har yanzu ba su sanar da wani mataki a game da buƙatar Ukraine na amfani da makami mai cin dogon zango a kan Rasha ba. Keir Starmer ya ce ganawar da suka yi a fadar gwamnatin Amurka ta ƙunshi abubuwa da dama, ba abu guda kawai suka mayar da hankali a kai ba. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Da yake tattaunawa da manema labarai, ya musanta cewa shugaba Vladimir Putin ya yi wa shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO barazanar cewa zai ɗauki mummunan mataki idan har aka janye dokar takaita amfani da makami mai cin dogon zango. Tun da farko jakadar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya, Vasily Nebenzia, ya shaida wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa muddin aka ba Ukraine dama, to ƙasashen ƙungiyar su tabbato sun takalo ƙazamin yaƙi. Prime Minister Birtaniya bai nuna wata alamar ɗaukar mataki akan ƙyale Ukraine ta amfani da makami mai cin dogon zango da mayarwa da Rasha martani akan har-haren da take kaiwa ba bayan tattaunawar da suka yi da shugaba Biden na Amurka. Ita ma fadar gwamnatin Amurkan ta ce dukkanin shugabannin sun kuma nuna damuwa akan yadda Iran da Koriya ta Arewa ke ba wa Rasha makamai. A nasa ɓangaren, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ƙara nanata kira ga ƙasashen yamma ƙawayensa kan su ba shi damar amfani da waɗannan makamai. Yana mai cewa yin hakan shine hanyar kawai da za a kawo ƙarshen yaƙin da suke da Rasha. Tun ba da Rasha ta mamaye Ukraine a 2022, biranen ƙasar ke fama da lugudan wuta daga Rasha. Hare-haren da Rasha ke kaiwa Ukraine ɗin sun lalata wurare da dama, kama daga sansanin sojin ƙasar da gidaje da makarantu da asibitoci da tashoshin lantarki da na makamashi da dai sauransu. Ukraine ta ce rashin amince mata yin amfani da makami mai cin dogon zangon akan Rasha zai matuƙar haifar mata da cikas. Shugaba Zelensky ya ce idan har aka ba su izinin amfani da makamin, to za su lalata na'urorin da ke harba makamai masu linzami na Rasha. Da yake jawabi a birnin Kiev, shugaba Zelensky ya ce Rasha ba za ta kawo ƙarshen mamayar da take wa Ukraine ba har sai ta kare kanta.
To, idan muka sake komawa Najeriya kuma, bayan rahoton Aisha Sharif, wani mummunan waje da ambaliyar ruwa ta wa mummunan ta'adi a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, shine asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, wanda shine asibiti mafi girma a duk faɗin ƙasar, mai manyan cibiyoyi 14 na kula da Gaggan cututtuka ko manyan cututtuka da marasa lafiya ke zuwa daga sassan ƙasar da ƙasashen waje domin samun kulawar da ta dace. Ambaliyar ruwa dai ta mamaye gaba ɗaya asibitin da kayan aiki da magunguna da dai sauransu. Al'amarin da ke neman taimako na musamman cikin gaggawa. Ga dai ƙarin bayani da shugaban asibitin Farfesa Ahmad Ahidjo ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Asibiti da ya zama kaman babban kogi ne kawai, hekta wajen 65 gaba ɗaya ya mamaye da ruwa. Sai abin da ya dame mu, marasa lafiyar da suke kwance cikin asibiti da muka yi rashin muka sa su zuwa gidan sama, inda asibitin namu yana da hawa ɗaya da hawa biyu, ya dai sauran kayan aiki da kaya da magunguna da komai, kaga ba yadda muka iya.
Ba a samu asarar rayuka ba?
Ba wanda ya rasa ranci.
To amma makomar cibiyar kula da cutar kansa da kuma cutar koda da ke ita wannan jami'a taku?
Ai matsalan da yawa ne. Kaga asibitin mu ita ce babban asibiti gaba ɗaya a Najeriya. Ana gwada girman asibiti a yawan gadajen da ke asibiti. Muna da gado 1,305. Akwai centers of excellence moving from department zuwa specialized centers kamar yadda ka faɗa, cancer center, kidney center, koda da trauma center. Centers ɗin muna da su irin wannan ɗin 14, kuma gaba ɗaya sun ma ya mamaye su da ruwa. Wasu mashinan da muke da su za ga ɗaya mashin ɗaya zai kai biliyan 1.5. Duka mashin gaba ɗaya wadda suke da radiology machine mai expensive, laboratory, duka wadda suke ƙasa gaba ɗaya haka ruwan ya cika su.
To wane irin koma baya kenan ake fuskanta dangane da lalata waɗannan cibiyoyi da ambaliya ta yi?
Muna ta addu'a da Allah sa ba duka suka ɓaci ba. Yana yanzu zai wahala mutum ya ce ga wadda ya ɓaci, ga wadda bai ɓaci ba. Yanzu sai abin da muke, mu janye ruwan, mu share wurin, mu tabbatar sun bushe, sai mu nemi kamfanoni, don ba ƙananan mashin wadda za a ce mai gyara lokal ya zai taɓa ba. Sai dai manufacturers ɗin ne wadda suka yi kera mashin ɗin su za su zo su duba su faɗa mana ga yanayin da yake ciki.
To idan ta tabbata cewa waɗannan na'urori sun lalace, ya kenan?
Muna addu'a dai kar su lalace, amma yanzu ka lalace, cancer center alone yanzu ba zai kasa gina shi da sa kayan ba zai kasa biliyan 20 ba.
Naira biliyan 20.
Kuma ga World Health Organization Regional Laboratory na polio. Allah dai ya kawo mana sauƙi.
Akwai wani haɗari da ke tattare da lalacewar waɗannan na'urori ga al'umma da kuma shi kansa muhalli?
Akwai, amma dai wadda muka fi jin tsoro dama musamman kayan nuclear na cancer center. To alhamdulillahi na saka physicists namu sun zo sun ɗauki dosimeter sun duba radiation level, amma bai nuna any leakage ba. Kuma mun yi magana da NNRA, Nigerian Nuclear Regulatory Authority, sun tura mana approve a RSO nasu, Radiation Safety Officer, ya zo shi ma ya gwada, babu alaman radiation leakage.
Wato babu wata bulewa ko wata matsala.
Yawwa, wadda sai sa nuclear material ya fita. Muna roƙon jama'a kuma duk wanda zai iya zai taimaka, wannan asibitin namu ne duka. Don marasa lafiya a cancer center kawai mun yi rekodin marasa lafiya banda state state na Najeriya, daga kudu har arewa gaba ɗaya, daga Sokoto ka kama ya zo har Maiduguri, ka tafi Calabar, ka tafi Oyo, ka tafi Ibadan, har Lagos ana zuwa. Yanzu countries guda shida muka yi rekodin, da Togo da Sierra Leone da Benin, Cameroon, Chad, Niger, duk suna zuwa. To kaga wannan is a national asset. In wani abu ya faru da shi kaga zai affecting services, it means sai mutane sun fara tafiya waje kuma suna neman abin da muka yi. So muna kira ga gwamnati da jama'a masu hali duka, kowa da kowa a zo mu haɗa kai mu gani yadda za mu tayar da mashina da injina, wurin ya sake koma kamar yadda yake aiki a da, yana taimakawa jama'a.
Farfesa Ahmed Ahidjo kenan, shugaban asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri a Najeriya. To sai a je shafinmu na bbchausa.com domin karanta annoba biyar da za a iya samu bayan ambaliyar Maiduguri da matakan kauce musu. Akwai kuma wane ne ke da alhakin kashe-kashen da ake gani ya fi muni a yaƙin Sudan. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya kenan, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 saura minti 16 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri na hantsi kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa kotu a Saudiya ta yanke wa tsohon shugaban hukumar tsaron ƙasar hukuncin ɗaurin shekara 20 kan laifukan da suka shafi rashawa. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Batun da za mu tattauna a wannan makon shine faɗuwa ga mace mai juna biyu. A lokacin da aka ce mace ta zama su biyu, wato ta samu ciki, muhimmancin kulawa bai tsaya a kanta kaɗai ba, ya haɗa da jaririnta. Sai dai akan samu wasu lokutan da yanayi kan janyo ta faɗi, kuma faɗuwar ko ta zo da sauƙi ko kuma ta yi mummunar faɗuwa, lamarin da zai iya shafar lafiyarta da na ɗan tayenta. Tsautsayi kan sa mai juna biyu faɗuwa ko a gida ko a kan abin hawa ko a yayin wani bulaguro da sauransu. Sai dai fargabar ita ce ta ɓangaren da ta faɗi, da gefe ne ko da baya, da hannu ne ko akan gwiwoyinta, da ciki ne ko da baya. Duk waɗannan abubuwan lura ne lokacin da mai ciki ta faɗi, a cewar masana a fannin kiwon lafiya. Don haka a matsayinki na mai juna biyu, kiyaye abubuwan da za su kai ki ga faɗuwa na da muhimmancin gaske. Kamar misali wajen shiga banɗaki da fita, ganin wuri ne da ke da santsi, wanda kuma ya ƙaurin suna wajen zamar da mutane. To kan wannan batu na tattauna da wata likitar mata wadda ke aiki a Abuja, babban birnin Najeriya, kuma ta fara ne da shaida mini sunanta kamar haka.
Sunana Dr. Anisa Umar Ambursa.
Shin likita, akwai damuwa idan mace mai ciki ta faɗi?
Eh, akwai kuwa sosai ma. Ai yana ɗaya daga cikin abubuwa da ke da hatsari idan mace ta faɗi in tana da juna biyu. Yana kawo illoli ko a kanta ko kuma a yaron da ke cikin cikinta. Duk dai a likitance kowane faɗuwa dai yana da nashi hatsari, amma kuma ya danganta daga ƙarfin faɗuwan da ta yi, sannan kuma da lokacin da ta faɗi a yayin juna biyun nata. Idan ta faɗi a farko-farkon yin ciki, abin da muke ce ma first trimester ko second trimester, that's ta farko-farko kenan, yawanci shi baya kawo matsala sosai akan wanda za ta faɗi kusa da lokacin haihuwa.
To likita, idan ta yi mummunar faɗuwa fa, ta yaya hakan zai shafe ta da kuma jaririn da take ɗauke da shi?
Shi dai faɗuwa yayin da mutum ke da ciki yana da illoli kamar haka, ko ya taɓa ita mai juna biyu ko kuma jaririn da ke cikin cikinta. Shi kuma ya danganta ma daga ina ta buga a jikinta, ko kai ne ko ƙafa ne ko ciki ne. Amma inda muke da mahimmanci da zai kawo matsala shine idan ta faɗi ta buga cikinta. Idan mace mai ciki ta faɗi ta buga cikinta, yana iya sa mabiyiya, wato placenta kenan, ya rabu daga inda yake. Don haka zai iya kawo jini a cikin mahaifan mace, sannan idan kuma ya rabu in zai iya sa yaron cikin ma ya mutu ba tare da ta sani ba.
To kamar likita, shin akwai wasu alamomi da za ta gani idan ta faɗi ɗin da ya kamata a ce an garzaya da ita asibiti?
Eh, akwai alamomi. Kamata ya ma duk wace macen da ta faɗi, ko sosai ko ba sosai ba, ko akan cikinta ko ba akan cikinta ba, ya kamata dai ta garzaya ta je zuwa asibiti. Saboda akwai wasu wanda ba su ba da illoli sai daga baya. Misali, idan shi mabiyiyan nan ya cire daga inda ya kamata, ba lallai ta samu wani alama ba. Wasu kuma yana fitar da alama, ta ji kamar cikinta ya yi tauri, ko kuma cikinta na ciwo, ko kuma ta ji ɗanta baya motsi a cikin ciki. Sannan kuma zai iya sa ta fara naƙuda ba tare da lokacin naƙudan ya kai ba. Za ta iya ganin jini na fitowa daga cikin gabanta, wata sa'in ɗan kaɗan ne, wata sa'in kuma zai zo da yawa. Saboda haka ya kamata ta yi sauri ta garzaya zuwa asibiti idan ta ga haka. Sannan kuma za ta iya ganin ruwan da jariri yake cikin shi zai iya fashewa sai ya fito ta gabanta. Yawanci za ta ga ruwan kamar kalan ruwa ne, wata sa'in zai zo da yawa, wasu zai zo ɗan kaɗan, ko kuma ɗan kaɗan yana ɗan trickling, yanzu ya zo zuwa ya ɗauke, ya zo ya ɗauke haka. So shi ma in mace ta ga haka ya kamata ta garzaya zuwa asibiti. Sannan kuma waɗanda ke fuskantar matsala daga wajen mazajensu, ko suna ɗan dukansu ko su ture su, idan haka ya faru ga mace, Har dai idan an ɗan ko dake ta a ciki ko an tura ta ta buge cikinta, komai ƙanƙantan shi, ya kamata ita ma ta garzaya ta je asibiti, ko tana jin alama ko ba ta jin wani alamomin ko ciwo ko sauran abubuwan da na faɗa, ya kamata ta garzaya gaskiya ta je asibiti.
To likita, shin akwai wasu matakai da mai ciki za ta iya ɗauka don kaucewa faɗuwa, ganin ba abu ne da ake shirya masa ba, kamar yadda masu iya magana ke cewa tsautsayi baya wuce ranarsa?
Eh, haka ne gaskiya. To ai kowace mace mai ciki ba ta so haka nan kawai ta faɗi ba, sai dai in dai tsotsayi ko wani abu ya kai ga haka. So yawanci dai za a ce idan mutum kamar ya ga alaman zai faɗi ko kuma cikin wani yanayi, kamata yi ita ta ɗan yi ƙoƙari kada ta buga cikinta idan za ta iya kenan, idan za ta iya karewa. It is better ta buge ko kai ko hannu ko ƙafa, ya fi sauƙi akan idan ta buge cikinta. Amma kuma in babu yadda za a yi, kisan faɗuwa in ya kama shi kenan. Sannan kuma ya kamata mai ciki kar ta dinga saka takalma masu tsini ko kuma masu tudu, saboda kada ta yi ko tuntuɓe ko kuma garin tafiya ta ɗan ko ta buɗe ta faɗi. Sannan kuma mai ciki ya kamata dinga sa kayanta wadatattu wanda ba za su irin ko matse ta ba, so that she will be comfortable. Sannan kuma in ya kamata ba ta dinga ɗaukan abubuwa masu nauyi ba. Sannan sai ta kiyaye idan waje na da santsi, kar ta yi tafiya a wajen, ta bari sai ya bushe.
To kamar idan mace ta faɗi, waɗanne matakai ake bi don kula da ita idan aka zo asibiti?
Idan mace ta faɗi, ya kamata ta yi sauri ta garzayo asibiti inda za mu duba ta. Na farko abin da za mu yi, za mu tambaye ta dai ta ina ta faɗi, ya ta faɗi, da ina ta buge. Sannan kuma sai mu dudduba mu gani in akwai raunuka a jikinta. Sannan idan akwai, idan abin da za a yi ɗinki ne za a yi ɗinki, in abin da za a yi dressing ne za a yi dressing. Sannan kuma abin da ya fi muhimmanci in tana da juna biyu shine za mu yi mata scan. Za a ɗauki hoton cikin a duba a gani, a ga lafiyan yaron, a duba a ga idan mabiyiya ya fita ko bai fita ba. Depending abin da aka gani. Idan wannan shi mabiyiyan ya riga ya cire kafin kuma bata kai lokacin haihuwa ba, so gaskiya muna gaggawan yi mata aiki, a yi mata CS a ciro bebin, saboda idan shi wannan mabiyiyan ya daɗe bancin ya ciro, yana iya sa shi yaron cikin ya rasa ranshi. Sannan kuma akwai wanda idan shi mabiyiyan bai cire ba, kawai za mu ɗan kwantar da su ne a asibiti su ɗan huta, sannan ana yi ana sake yin hoto a gani, sai an tabbata yaron bai cikin wani matsala tukunna kafin a bar ta ta tafi gida. Sannan kuma za a dudduba irin su ko tana da hawan jini ko wani matsala dai haka, sannan a duba idan komai ya yi daidai, sannan sai mu bar ta ta tafi gida. Idan kuma akwai matsala, sai a yi san abin da za a yi. Sannan kuma idan mace ta samu wannan faɗuwan ko kuma hatsari kusa da lokacin da za ta haihu, sannan in ta zo asibiti, idan mun yi mata hoto muka ga cewa komai lafiyan shi ƙalau, shi jaririn lafiyan shi ƙalau, sannan ita kuma mabiyiyan ma komai lafiya ƙalau, za mu iya ba da magunguna da za su sa kada naƙuda ya tashi da wuri, saboda wasu da sun samu wannan haɗarin sai kiga cewa sun fara naƙuda ba tare da lokacin naƙudan ya kai ba. So su a wa'innan muna iya ba su allura ko kuma magunguna da za su iya ciwon cikin da hakan ke iya haifarwa. Sannan kuma akwai wa'inda idan wajen ko sun samu hatsari ko kiga sun samu ko kariya, kariyan Kwankwaso, gaskiya shi wannan yana da matuƙar haɗari ga mace. Har dai idan aka samu irin wannan kariyan, gaskiya su wa'innan ma ba ma barin su ma su haihu da kansu, sai dai a yi mata aiki a cire jaririn da ke ciki.
Me girman matsalar irin wannan ta faɗuwar masu ciki a idan aka duba kamar yanayi na ƙasashen Afirka, musamman ma a Najeriya inda kike aiki?
Faɗuwa yayin da mace ke da ciki yana da hatsari sosai, saboda yana iya sa yaron ciki ya rasa rai, ko kuma ita mai juna biyun ita ma ko ta rasa rai ko kuma ta ji ciwo sosai. So idan an kwatanta.
Ana yawan samun sa a nan sosai?
Eh, gaskiya ana samu, amma dai ba can sosai ba. Yawanci za ki ga irin wanda suka yi hatsarin mota muke samu, ko kuma wa'inda akwai abin da muke ce ma intimate partner violence, shine wanda mai gidanta ko yana dukanta. So irin wa'innan muna ganin irin wannan cases ɗin, ko haɗarin mota ko kuma ita ko mijin ya duke ta ko wani abu.
Da kika yi maganar haɗarin mota, shin likita, jijjiga a cikin mota musamman saboda rashin kyawun hanya, shi ma yakan shafi mai juna biyu tamkar faɗuwa?
A'a, gaskiya shi bai kai girman faɗuwa ba. Sannan shi kuma ya danganta daga yaushe da a yanayin cikin macen. Kamar yanzu idan a farko farkon yin ciki ne, first trimester, kamar irin farkon wata 3 haka, to shi lokacin wannan jijjigan ne ma lokacin yake ba da matsala, saboda zai iya sa mace ta yi ɓari. Amma in kuma ta kusa da lokacin haihuwa ne, shi wannan jijjigan mota gaskiya bai da wani illa ga mace mai juna biyu.
Sai mu ce Allah ya kiyaye. To hukumar lafiya ta Burtaniya NHS ta bayyana cewa tashin zuciya da amai na sa wasu matan masu juna biyu ba sa son yin bulaguro a makonni 12 na farkon ciki. Ga waɗanda cikinsu ya tsufa kuma, tafiya kan gajiyar da wasu masu cikin. A don haka mata da dama sun fi jin daɗin yin tafiya a lokacin da cikinsu ya kai wata 4 zuwa wata 6. Ta kuma bayar da shawarar cewa kada mai ciki ta yi tafiya mai tsawo a cikin mota, amma idan ya zama dole to a dinga ɗan tsayawa tana miƙe ƙafa. Hukumar ta bayyana cewa hatsarin mota na daga cikin manyan dalilan da ke janyo wa mata masu ciki samun raunuka. Don haka yana da muhimmanci sosai a matsayinki na mai ciki, ki kiyaye kanki da jaririn da kike ɗauke da shi daga abubuwan da za su jefa ki ga hatsarin faɗuwa ko kuma buguwa a gida ko a waje da dukkan inda kika samu kanki. To da haka ne za mu kammala shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa da yardar mai duka. Amma kamar yadda aka saba, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake jin cikakken shirin na yau da ma na baya. Kada kuma ku manta za ku yi aiko mana tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta Instagram ko kuma ta shafin X. Daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke yi wa masu juna biyu fatan Allah ya raba lafiya.
To madalla, a gaishe ki Habiba Adamu. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com duk domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai Amurka da Burtaniya ba su yarje Ukraine amfani da makaman da take so ba a kan Rasha, sai wane ne ke da alhakin kashe-kashen da ake gani ya fi muni a yaƙin Sudan, sai annoba biyar da za a iya samun bayan ambaliyar Maiduguri da matakan kauce musu. Akwai dai wasu labarai da dama har da na wasan, dukkanin su dai a shafin namu na bbchausa.com. Haka zalika kuna iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, shafin X, YouTube da dai sauransu. To duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Aisha Sharifa ta haɗa mana, sai Ahmad Wakili da ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba har a shafinmu na bbchausa.com. A huta lafiya.